Labari da ɗumi-ɗumi. Bolaji Abdullahi ya nemi Amupitan ya yi murabus kan zargin nuna ɓangaranci. Ko me yasa? Jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar African Democratic Congress, jam'iyyar adawa, wato Bolaji Abdullahi, ya buƙaci shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, Farfesa Joash Amupitan, da ya murabus daga muƙaminsa bisa zargin nuna ɓangaranci a ayyukansa. Wannan kira ya biyo bayan wata takardar koke da jam'iyyar ADC ɗin ta miƙa wa hukumar zaɓen ta INEC, inda ta zargi shugaban hukumar da karkata ga wani ɓangare a cikin rikicin shugabanci da ke addabar jam'iyyar. Jam'iyyar ta bayyana cewa matakin da INEC ta ɗauka da dakatar da amincewa da shugabancin jam'iyyar ta ADC ya samo asali ne daga yadda shugaban hukumar ya fassara umarnin kotu, abin da ta ce bai dace ba kuma ya wuce hurumin aikinsa. A cewar jam'iyyar ta ADC, fassara hukuncin kotu aiki ne na ɓangaren shari'a kaɗai, ba na hukumar zaɓe ba. Don haka ta zargi Amupitan da yin abin da zai iya kawo cikas ga tsarin dimokuraɗiyya da kuma nuna son kai. Jam'iyyar ta kuma yi nuni da cewa irin wannan halin daga shugaban INEC na iya lalata amincin jama'a ga tsarin zaɓe, tare da barazana ga sahihancin zaɓuka a ƙasar. Haka kuma ta ce akwai alamu da ke nuna cewa hukumar ƙarƙashin jagorancin Amupitan ta daina tsayawa a tsaka-tsaki, tana kuma karkata ga wasu muradun siyasa, wanda hakan zai iya jefa tsarin siyasar Najeriya cikin haɗari. Wannan lamari na zuwa ne a daidai lokacin da rikicin cikin gida ke addabar jam'iyyar ta ADC, inda ɓangarori daban-daban ke taƙaddama kan shugabanci, lamarin da ya kai ga shigar da ƙara kotu. Har yanzu lokacin da aka wallafa wannan rahoto, hukumar zaɓen ta INEC ba ta fitar da wata sanarwa kai tsaye ba kan wannan koke da aka miƙa mata. Idan ba a manta ba, a baya an samu ƙorafe-ƙorafe daga malamai na addinin Musulunci da sauran mutane na gari akan akwai tantama kan sahihanci ko kuma aminci ko ingancin shugaban wannan hukuma ta zaɓe, wato Professor Joash Amupitan, cewa a baya ya yi rubuce-rubuce wanda suka shafi nuna cewa ana yi wa waɗanda ba musulmi ba, wato Kiristoci, kisan ƙare dangi a Najeriya. Da wasu abubuwa da suka shafi maganganu da suka taɓo wato Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo da kuma ƙabila ta Fulani, wanda ana ganin a matsayinsa wanda zai hau wannan kujera da take nuna cewa ita wannan hukuma ce mai zaman kanta, to shi ba shi da wannan inganci da zai iya jagoranta wannan hukuma. Kafin mu karkare, menene ra'ayinku akan wannan batu?
A don haka ku bayyana mana a comment section.